Haka da farko ga muhimman kanin labaran. Rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya ta haramta amfani da wani salon magana da matasa suka runguma cewa "No gree for anybody", ba wanda ya isa wato mu ɗagawa. A ɓangaren da ya shafi kotun ƙolin tarayyar Najeriya ta tsayar da ranar gobe Juma'a, wato rayu Juma'a kenan, ga watan Janairu domin yanke hukunci a kan ɗaukaka ƙarar zaɓe na jihar Kano. A yayin da a ɓangaren da ya shafi jamhuriyar Nijar, sannu a hankali ana ci gaba da samun ƙarin matasa da ke fama da buƙata ta musamman. A ɓangaren da ya shafi ƙasashen duniya, ƙasar Amurka da Birtaniya sun buɗe wani fagen yaƙi a ƙasar Yemen bayan da suka kai hare-hare kan muradun 'yan Huti. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Rundunar 'yan sanda a tarayyar Najeriya ta haramta amfani da wani sabon salon magana da matasa suke runguma, wanda suke nuna cewa "No gree for anybody", ma'ana ba wanda isa mu ɗagawa kafa a wannan shekara. Tun farko dai matasan sun bayyana wannan salon magana a matsayin taken wannan shekara, sai dai kuma abin da ya fara ɗaukar hankali shine yadda salon maganar ke ci gaba da kara kaina a shafukan sada zumunta. Al'amarin da ya ja hankalin jami'an tsaro, wanda ya sa suka ga cewa hakan zai iya haifar da illa a tsakankanin matasa. To sai dai a ganin Deji Adeyanju, wato akwai buƙata ta musamman wato da ya kamata 'yan sanda su hana ba wannan ba.
Wannan din da ɗan sanda suka ba da ya nuna zargin da al'umma Najeriya take masu cewa ba su da aikin yi da rashin son gyaran kasan ita ce take kawo duk wannan abubuwan da suke yi. Kamar in ba haka ba, saboda me abin da mutane 'yan ƙasa sun kirkiro don su ba kansu goyon baya akan wannan sabon shekara, gab da inda abubuwa suka yi wuya a ƙasa, mutane suna shan wahala, suna jin farashin abinci ya yi sama, wai amma 'yan sanda saboda rena hankali da kin tsoron Allah suka zo suka ce wai wannan abin zai iya tada hankali a ƙasan. Hankalin wa zai tada in ba raina hankali ba? Mutanen nan ba su zo su bi aikin da suka kamata su dinga yi ba, wai amma sai su dinga san baki akan abubuwan da bai dace ba, abubuwan da yana sake batawa al'umma rai. Abin da ya sa kenan al'umma ba su gan ɗan sanda kamar abokin aikin ba. Irin wannan maganganu ne za su iya su sa al'umma ba su ba su haɗin kai yin aiki ba.
Deji Adeyanju, ɗan gwagwarmaya a tarayyar Najeriya. Kotun ƙolin tarayyar Najeriya ta tsayar da ranar gobe, wato yau Juma'a 12 ga watan Janairun 2024, domin yanke hukunci kan ɗaukaka ƙarar zaɓen gwamnan jihar Kano. Har ila yau kotun ƙolin ta wato za ta yanke wasu shari'o'in zaɓe na gwamnoni guda shida da aka gabatar a gabanta. Jaridar Leadership a tarayyar Najeriya ta ruwaito cewa kotun ƙolin ta tanadi yanke hukuncin shari'o'i a zaɓen gwamnonin jihohin Filato, Delta da kuma Abia. A jamhuriyar Nijar, sannan a hankali ana ci gaba da samun ƙarin matasa da ke fama da buƙata ta musamman ko kuma nakasa da ke ƙoƙarin shiga makaranta domin samun ilimi. To sai dai kamar yadda za a ji a wannan rahoto, wato dadar da Magaram Zandar kenan, babbar matsalar da ake fuskanta ita ce adadin ɗaliban masu wannan larura ta musamman ya ninka ta yadda makarantun da ake da su ba za su iya samar da ilimi ga ɗaukacinsu ba. Ga dai Zainab Ibrahim.
Irin yadda ɗaliban da ke aji na shida Ecole Birni Garson da ke cakuɗe da 'yan uwansu masu lalurar gani kenan sun yaba wa ɗaliba Hassana, wadda duk da cewa ba ta gani amma tana rubutu da karatu akan allonta. Sannu a hankali dai wannan makaranta na ci gaba da karɓar ɗalibai masu lalurar gani, inda daga ɗalibai huɗu zuwa shida a shekarun baya a yau suka kai ɗalibai makafi 57, a cewar Ibrahim Mustapha Titi, shugaban wannan makaranta.
Ɗalibai, masha Allah. Ita wannan haɓaka ta samu da irin taimakon da gwamnati take da kuma partenaire, masha Allah, yanzu kun gani muka kai inda muke yanzu.
To koya ɗaliban ke ɗaukar horo a irin wannan makarantar ɗaiɗaiku da ake da su a nan da Magaram? Ibrahim Sidi ɗalibi ne da ke aji na biyar a makarantar.
Aiki gaskiya ana yi, ana Koya mana sosai muna gane. Yanzu haka mun iya rubuta kuma mun iya karanta.
Ana iya cewa ganin yadda rayuwa ta canza ga wasu ƙalilan da ke fama da wannan lalura bayan sun sami ilimi, hakan ya ƙarfafa gwiwar sauran don fita zuwa neman ilimi. Mamman Abdu Yahaya da ya yi karatu har ya zama malami ya yaba da zuwan sabbin ɗalibai sosai, dai ya koka game da ƙarancin kayan aiki.
Muna ƙoƙari iya ƙoƙarinmu yadda za mu sa yara su gane buƙata ta biya saboda a yaƙi bara.
Fatan da ake yi sauran nakasassu su bi sahun irin waɗannan matasa.
Dakarun sa kai domin kare ƙasar Burkina Faso VDP da ke taimakawa sojojin ƙasar fada da 'yan ta'addan da ke ikirarin jihadi a ƙasar Burkina Faso daga ƙarshen wannan wata na Janairu da muke ciki za su amfana da ƙarin kuɗaɗen alawus ɗin da ake ba su, kamar yadda kamfanin dillancin labaran AFP ya ruwaito. Captain Ibrahim Traore da ke kan karagar mulkin ƙasar ta Burkina Faso tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a cikin watan Satumbar shekarar 2022 ne ya bayyana haka a cikin jawabin da ya gabatar ga al'ummar ƙasar na sabuwar shekara. Ministocin tsaro da na tattalin arziki sun bayyana cewa ƙarin zai kama ne daga 60,000 na sefa zuwa 80,000. Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International RFI. Gwamnatin ƙasar Gini ta yi ƙarin bayani dangane da dalilanta na takaita yadda ƙasar ke amfani da yanar gizo ba ji ba gani, martanin da ke zuwa bayan makonni 2 da gwamnatin bata ce komai ba. Nasiruddin Muhammad ya haɗa mana wannan.
Bayanin gwamnatin sojin na zuwa ne bayan da wakilan ƙasashe 15 cikinsu har da Amurka da China suka je ƙasar domin jin ba'asi kan dalilin gwamnatin na katsa intanet ɗin. Cikin ɗan takaitaccen bayanin da ta yi, gwamnatin ta ce ta takaita amfani da yanar gizon ne sakamakon dalilai na tsaro, duk da dai bata fayyace yadda amfani da yanar gizon ke barazana ga tsaron ƙasar ba. Bayan gobarar da ta auku a babbar ma'ajiyar man ƙasar ne, Gini ta fitar da sanarwar cewa za ta rage cikakken 'yancin da ta baiwa 'yan ƙasar na amfani da intanet har ma da rage man da 'yan ƙasar ke amfani da shi. Baya ga dakatar da amfani da intanet ɗin, gwamnati ta kuma sallami dukkanin kafafen yaɗa labarai na ƙetare da kuma kamawa da gurfanar da wasu 'yan jarida na cikin gida.
A gaida Nasiruddin Muhammad. Kogin Congo ya yi tumbatsar da bai taɓa yin irin ta ba a cikin shekaru 60 da suka gabata, al'amarin da ya haifar da ambaliya a ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tare da kashe sama da mutane 300 a cikin watannin da suka gabata, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka sanar. Rashin kyawun tsarin birane da kuma rashin gine-gine masu ƙwari sun haifarwa wasu ƙasashen nahiyar Afirka rauni ga ambaliyar da ke faruwa wato kwatsam bayan wato tabka wato ruwan sama masu yawa da ake yi a kowane lokaci sanadiyar matsalar ɗumamar yanayi da duniya ke fuskanta. Ƙasashen Amurka da Burtaniya sun buɗe wani fagen yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya bayan da suka ƙaddamar da wani harin haɗin gwiwa a kan mayaƙan 'yan tawayen Husi na ƙasar Yemen, irinsa na farko a kan mayaƙan da ke samun goyon bayansu daga ƙasar Iran da suka fara kai hare-hare na hana jiragen ruwan ƙasashen duniya ratsa tekun Bahar Maliya a zuwa ƙasar Yahudin Isra'ila, a matsayin mayar da martani kan hare-haren kisan kiyashin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da aikatawa al'ummar Falasɗinawa yankin Gaza. A cewar gwamnatin Amurka, sun kai wannan hare-haren da kan na'urorin hangen nesan ƙasar Yemen ko na 'yan Huti da kuma gine-ginen da ke ɗauke da jirage marasa matuƙa da makamansu masu linzami. Kotun hukunta manyan laifuffuka ta duniya ta fara sauraron karar da ƙasar Afirka ta Kudu ta shigar kan Isra'ila na zargin kisan kare dangi a Gaza. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoto.
Tun kafin fara zaman, Isra'ila ta musanta zargin na Afirka ta Kudu, tana mai kwatanta shi da ƙarya tsagwaranta, yayin da ta ce kashe-kashen da take a Gaza ba komai ba ne illa kare kai. Afirka ta Kudu na buƙatar kotun ta dakatar da Isra'ila daga ruwan wutar da take yi a Gaza nan take, sannan kuma ta duba irin laifuffukan yaƙin da ta aikata tare da hukunta ta. Bayanai sun ce Isra'ila ta aiki da kwakwarar tawagar lauyoyin da za ta kare ta. Abinda wata ƙwararriya kan dokokin ƙasa da ƙasa kuma lauya da ke tsayawa Afirka ta Kudu, Juliet McIntyre, ta ce hakan wani yunƙuri ne na barazana kuma ba zai yi aiki ba.
Madalla, yanzu kuma sai mu je ga jaridar mu ta Aminiya tare da Salihu Makera.
To babban labarinmu ya mai da hankali ne akan Tudun Biri, wato garin da jirgin soja mara matuki ya kai wa hari. So bayan harin, wakilin ya je garin, ya an fara sauya fasalin garin, ana musu titin mota, sannan kuma wani bawan Allah na gina musu masallacin Juma'a na farko a garin. Mutanen garin sun ce sun ji daɗin ci gaban, amma sun fi buƙatar tsaro. Sannan akwai labarin da ke cewa sababbin hare-hare suna firgita mazauna Abuja. Sai wani mai suna Hassan Fatigi, malamin da ke yaudara da cutar mutane da suna Ruƙiyya, yana sa ana wa mata tsirara ana dukansu. Sannan kuma wani da ya zo da shi ya ce ko karatun Qur'ani bai iya ba, amma shi kuma ya ce taimakon mutane yake. Kuma a yau Juma'a ne ake sa ran kammala shari'ar zaɓen gwamnan Kano da wasu gwamnonin, wanda kowa zai san makomarsa. Sai kuma rahoton musamman mai Kano hajjin bana tsada za ta hana 'yan Najeriya da dama sake farali. Ko kuma labarin wata bakuwa da ta sace jaririn awa 3 da haihuwarsa a asibitin lafiya. Sai kuma wani bishop da ya ce duk wanda ke biyan haraji mai zunubi ne. So waɗannan da sauran suna cikin labaranmu na wannan mako.
Mun san cewa ko baya ga labarai suke faruwa a Najeriya, kukan leƙa a wasu ƙasashe na duniya domin faɗakar da masu karatun jaridar Aminiya.
A ƙasashen waje mun yi nazari ne kan makomar zirin Gaza bayan yaƙin da Isra'ila ta kaddama a yankin, wanda sharhi ne, dogon sharhi ne, da kuma abubuwan da Turkiya suka taso, sai kuma batun sako dan shugaban Nijar Muhammad Bazoum da aka hambare, wato Salim.
Bari mu je ga labarai na al'ajabi da na tabbatar da cewa ko a wannan Juma'ar Aminiya tana ɗauke da irin waɗannan labaran.
Eh, akwai su da dama. Na farko akwai tagwayen da aka haife su a shekara daban-daban.
Kuma tagwayen ne tabbas?
Tabbas. Sai kuma akwai tagwayen da su ma aka haife su ranar lokaci daban-daban a ranar Kirsimeti.
Waɗannan labarai mabambanta ne kenan?
Eh, mabambanta ne. Sannan akwai wanda ya saci jirgin sama na naira miliyan 83 don ya je gwangwan da shi. Sannan akwai karen da ya gantsara wa shugaban Austria cizo. Sai kuma wata na'ura da aka kirkiro don kashe kai, wato in mutum yana so ya kashe kansa ba sai an je an sha wahala ba.
Kuma tuni an saka ta kasuwa.
Wani an sa ta a kasuwa. Sai kuma karen da ya tattaune naira miliyan 4 na mamallakinsa, ya tattaune ya kace kace da su.
Bari mu karkata zuwa ga labaran wasanni.
To a labarin wasanni mun yi sharhi ne game da shefiyan Najeriya da kuma tsaron da ke fuskanta a gasar da za a fata cin kofin Afirka a wannan mako da za mu shiga. Shi ne sharhi kawai muka yi a kai irin shirye-shiryen da Najeriya ta da kuma tsaron da za ta fuskanta.
Ina marubuta na musamman da ake da su a kowane mako a jaridar Aminiya?
To marubutan mu dai duka suna nan kamar yadda aka saba, to tun daga dandalin iyayen giji da duniyar ma'aurata, tumbin giwa, waɗari, kiwon lafiya, kimiyya da fasaha, girke-girke da sauransu.
To Salihu Makera, muna godiya sosai ko?
Kuma muna godiya.
A huta lafiya.
Mun gode.
RFI.
Babu shakka haka ne, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, barka da warhaka, sannan da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalibo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don magancewa. Wani babban kalubalen lafiya da ke tunkaro al'ummar jamhuriyar Nijar shine karanci ko kuma yankewar muhimman magunguna da suka shafi na manya da ƙananan cutuka, wanda ke da nasaba da takunkuman da ECOWAS ta sanya wa ƙasar bayan juyin mulkin soji. Samun ingantacce ko kuma sahihin maganin cuta na matsayin matakin farko na waraka daga kowane nau'in ciwo. Sai dai kusan galibin magungunan da ake amfani da su a Nijar na shigowa ne daga ƙetare. Wannan dalili ya sanya asibitoci da majinyata a halin tsaka mai wuya. Sai dai ƙwararren likita Dr. Dauda Ibrahim, likitan yara a Damagaram, ya ce galibi sukan musanya magungunan da ake fuskantar ƙarancinsu da wasu.
Bisa ga matsalolin wasu speciality, magunguna na musamman haka speciality, ba a rasa kamar in an rubuta wani magani a ce ba a samo shi ba, amma kuma kullum ai akwai kambaci.
Da ake iya a rubuta kambacin wannan a samu. In ba a samu ga speciality ba, ana iya samu wata speciality. Kuma abinda mun ka gane, kamar akwai wasu magungunan yanzu hakan ga an aika kamar wajen mai, sai a samu su cikin 'yan awoyi kawai, sai ka gani an aiko maganin. Babbar dai matsala haka ta magani, cikin yarda Ubangiji mu ba mu fuskance ta ba haka sosai, sai mu ma Allah godiya. Kun san magani ya danganta da.